Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da ke cikinta. Gwaggo ce ta ce, to ke kin ji, ke ko aure ko shekara ɗaya ba a rufe ba, kin cika mishi gida da hayaniya. Wallahi Habiba ki wa kanki faɗa Allah. Suka yi mata tas a ƙarshe suka ce ta ba mijinta haƙuri, ya ce ai babu komai, ni dai na faɗa mata komai lokaci ne, idan na sami yadda nake so a gare ta komai zai wuce ne. Kwana biyu kamar ta daina, ana zaman lafiya da kowa a gidan ba wani matsala, kuma sai dai an ce mai hali baya barin halin shi. Dan ita kishi halinta ne ƙarara. Take nuna shi ko a baƙo ne balle mu 'yan gida. Tafiya su mama ya zo, don haka ban da zama gida sai faman zirga-zirga nake. Bana gidanmu bana gidan su Umma don ganin komai ya kammalu. Sun tashi lafiya ya bani kuɗi na kai wa baba ya bar wa iyalan shi tare da buhunhunan abinci da za su yi amfani da shi. Tun ban fita ba Atika ta ce ba ta yarda ba sai dai a raba a ba kowa nashi. Kada ɗiyan mama Saude su zo su kwashe. Tana nufin su Kubura wacce yanzu mijinta komai ya ƙara dagule mishi. Ta yi yaji ta yi fitina ya sake ta amma ya ƙi sakinta. Sai baƙin wahala da suke yi. Dan sai sun nemo da kansu sun ci har da shi saboda yanzu ba a harka da shi. Ga sabbin matasa masu irin harkokin shi sun taso. Dole baba ya sa aka raba musu kowa ta kwashi nata zuwa ɗakinta da shi. Kuɗi ma sun raba, ganin haka na ce wa Ummi zan tafi da su ‘yan biyu gidana na zauna da su har ta dawo tunda abu ya koma haka. Ummi ta ce ni ma tunanin da nake yi kenan. Dan da gidan anti na so na kai su amma kuma ita ma tana fama da kanta. Umma ta je ta faɗa wa baba yadda muka yi, ya ce shi ma haka ya fi mishi kwanciyar hankali. Ban dawo gida ba ranar sai da yaran da kayansu, sai dai ban kwaso duka ba. Ganin yaran ya tayar wa Biba hankali, ta samu Hamza ɗaki ta ce, wai na cika gida da ‘yan uwana da yarana, an mayar da ita boya. Ya ɗago kai ga abin da yake yi ya ce, haba Biba, Biba ke na gane problem ce. Kin zama Biba problem. Wallahi komai ki ce ke an ƙuntata miki to na ji. Ba dai girkin ba ne matsala. Ta ce to kai baka ga yadda nake ba ne? Ya ce an gama. Da dare ya haɗa mu a falon shi ya ce abin da ya sa na tara ku shine ina son daga yau ku raba kicin ɗinku. Kowa ta dinga amfani da nata, ni kuma zan siyo kayan abinci na ajiye wa kowa nata. Ke Aisha ki girka naki da duk wani wanda yake a ƙarƙashin ki har ni idan ina ɗakin ki, ki yi da ni. Ke kuma Biba daga yau ki yi wanda za ki iya ci iya ke sai ni idan ina gurin ki. Ina shi kenan yanzu zance ya ƙare. Gyaran gida kuma already Madina ke yi ba wani ƙyashi ko jin haushi. Sai ta ci gaba da yi yadda ta saba. Ya juya inda nake ya ce ki min list ɗin komai da ake buƙata na amfanin gida sai na sa a kawo muku. Biba ta ce kenan ni ma na yo nawa ko? Ya ce akan me zaki naki daban nata daban kike nufi? Ki bari idan na kawo sai ta cire miki naki. Ina shi kenan an gama zancen. Ba wani ƙorafi kuma. Na juya na kalli Biba wacce ke ta wani kumbura tana yamutsa fuska. Sai na gane cewa ita ce ta same shi da wani zancen kenan. Kamar yadda ya ce hakan ne. Ya saya mana komai yadda ya dace an kawo mana, yake cewa shi ma yana son ya tafiya zuwa Saudiya amma ta international yake son zuwa don akwai business ɗin da suke son zuwa can su ƙulla. Ana saura kwana 5 ya tafi Biba ta tashi da naƙuda, ba ɓata lokaci 'yan gidansu suka zo aka kai ta asibiti. Bayan ɗan lokaci kaɗan ta haifo ‘yarta mace baƙiƙƙirin da ita, babu inda yarinyar ta biyo Hamza sai uwarta. Tun bata sauke numfashi ba take tambayar nurse ɗin me ta haifa, suka ce mata baby girl. Wani irin abu ta ji ya soki zuciyarta. Haka ta fito daga ɗakin haihuwar ranta babu daɗi, ita 'yar jaririyar sai faman tsula ihu take tana neman agaji. Babu kowa daga gidan su Hamza kuma kowa ya san cewa za a zo asibiti da ita a lokacin, amma sun ƙi zuwa. Hakan ya ɓata ran iyayenta sai faman masifa suke yi suna cewa wai lallai akwai ƙiyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Shi gariyar aikin shi kaɗai ne ya tafi sai abokin shi. Can ya bar su ya dawo don an ce wai a bari ta ɗan huta saboda jinin da yake ɗan zubar mata.
Biba tana kwance a gadon da aka bata a asibiti, wasu 'yan siraran hawaye suka zubo mata. Ba wanda ya gani sai gwaggwanta da ta duka kanta kamar mai raɗa ta ce, "Amma Allah wadai da halinki Habiba. Na fahimci hawayenki na butulci ne wa Allah akan ya baki ɗiya mace. Kike wannan kukan haka." Ta ce, "Ba haka ba ne gwaggo." Ta ce, "Wallahi maza ki share hawayenki tun duniya ba ta yi da ke ba. Sakaryar banza kawai. Su ɗiya matan da aka haifa mishi kin ga ya kai su jujin da ake yarda su ne?" Ba shiri ta fara ɗan kakarin dariya, ta fara ɗan ƙirƙirar dariya a fuskarta don ba ta san za a iya fahimtar ta ba, amma ina har sun fara yin raɗa a kanta. Sai ce mata suke, ɗan baba ya fito da daɓe, sai yaya kuma ta ce wannan ma 'yar baba ce ai. Ya dawo gida yake shaida mana an haihu lafiya, muka hau murna da farin ciki, sai dai ban tambayi me aka haifa ba. Sai ɗoki da murna kawai muke yi, ya kalle ni cikin sha'awa da tausayin yadda nake nuna farin ciki na. Ɗago kai ina cewa yau amarya ta huta da nauyinta, saura ni kuma Allah ka sauke ni lafiya ka bani mai albarka. Ya ce amin, su Jidda sun samu ƙanwa. Ya faɗa cikin lumshe idanuwan shi, na ce a'a. Mace Allah ya bamu, Allah ya raya mana ita ya sa mata albarka. Ya ce amin, amma ita uwar ɗiyar na ga ba ta yi murna ba sai fushi take yi. A kan me? Na tambaya, ya ce ba ta haifo miki magajin da ta ce ba mana. Ya wuce shi take yi wa baƙin rai? Yanzu suna ina? Yake ce min tana can, an ce a bari ta ɗan huta tukunna sai an ga yadda ta kasance ta dawo. Nan na shiga buga waya ina faɗa wa mutane amarya ta haifo. Ban bari sun tambaye ni, ba sa bari su tambaye ni sai na kashe wayata. Umma tana jin an haihu cikin ƙaguwa ta ce me aka samu, ya ce mata mace. Shiru ta yi babu ko Allah ya raya. Dariya ya yi bayan ya kashe waya ya ce Umma kenan har yanzu dai tana ga aƙidarta kenan. Sun dawo gida da 'yar jaririyar baƙa ba ta da kama da kowa, amma sai na ji 'yan uwan Biba suna faɗin wai yarinyar tana kama da Mimina. A zatona 'yan uwanshi za su shigo ko don ɗan uwansu da aka yi wa haihuwa, amma babu wanda ya shigo gidan ranar. Washe gari ma ba su shigo gidan ba sai wajejen ƙarfe 2 suka zo ganin bebi. Na san daga gidan Umma suke. Matsalar da aka samu shine na dai yi musu abinci da dare na ba su, amma da rana Anti Hindatu ta hana na ba su. Shiru shiru suna jiran na kawo musu abinci ba su ga na shigo da shi ba. Ga yara na zaune falo suna cin tuwon shinkafa da miyar egusi. Ya ji manja da nama. Gwaggo ce ta fito take ce min Aisha, sai na ga har yanzu ba a kawo wa mai jego abinci ba dai. Na ce a'a, Gwaggo ita amarya ba ta faɗa muku cewa girkinmu ba a ɗaya yake ba. Don haka ko na jiya dai na taimaka ne na bayar kawai. Subhanallahi, in ji gwaggon tana cewa, ya aka yi haka kuma? Gida daga kai sai ɗiyanku a ce an raba girki. Na ce gwaggo, matsalar ‘yarki ce, ita ce ke da buƙatar hakan, don ra'ayinta ne. Gwaggo ta juya zuwa ɗakin da ke cike tab da jama'a sai hira ake, ta ce Habiba, yaya tsarin gidan nan yake muku ne wai? Dan na samu kishiyarki da zancen abinci take ce min wai ba haƙƙinta ba ne hakan. Gaba ɗaya ɗakin tsit aka yi ana sauraron zancen gwaggo, sai 'yan katsalandan suka fara cewa wai ga zancen banza, me take nufi da faɗar hakan? Gwaggo ta ce ku dakata, ko ma meye ai ita Habiban ta sani, don dole akwai matsala ai. Ita ko Biba cewa ta ga 'yar iska kawai 'yar rainin wayo, bari na fita ne mata magana me take nufi. Wasu suka ce a'a, a kira mijinku kawai ki haɗa 'yar iska da shi, amma ta ya za a haihu ki ce ba ki yi wa 'yar uwarki girki saboda kishin tsiya. Kiran Hamza ta yi ya ɗauka yana faɗin salamu alaikum, ta ce aminu wa alaikum salam, mai kana ina ne, don Allah ka zo gida. Don akwai magana saboda Aisha ta hana min abinci ni da 'yan uwana. Ya ce kamar ya bata baki abinci ba, kuma za ta fara magana ya ce ke gani nan zuwa, a jira ni. A jira ni na zo. Ya kashe wayar kawai. Sai da ya ɗan ɗauki lokaci ya shigo gidan da sallama, ina ɗaki na kwance don hadarin da aka yi ba a yi ruwa ba ya sa wa garin ni'ima. Hakan ya sa ni jin daɗi har barci ya ɗan kwashe ni ban sani ba, duk da yaran suna ciki suna kallo. Dan na hana su zama a falo don ina gudun su ja min fitina. Yaran suna gaishe shi amma duk bai ji ba, sai da ya ƙaraso inda nake kwance ya ja min ƙafa a hankali. Idona da nauyin barci na buɗe su ƙyar, yana tsaye a kaina yake ce min wai me ke faruwa ne? Na ji wannan ta kira ni a waya wai ko zancen abinci. Ɗan tsaki na ina miƙewa nake cewa wai kamar ya abinci. Cikin matse fuska na ya ce min zo mu je falo mu yi magana a can. Da ƙyar na samu na miƙe zaune ina ɗaukar ɗan kwalina da ya zame a kaina. Na bi bayan shi, Na san ya ce mu fita ɗakin ne don yaran da ke ciki suna kallo. Ɗakin Biba ya leƙa ya ce su zo ita da gwaggonta suka fito a tare muka shigo falon da su lokaci guda. Ya ce menene kika faɗa min a waya ne wai? Dan ina cikin mutane ban ji sosai. Ta ce wannan 'yar baƙin cikin matar taka mana ta ƙi dafa mana abinci. Ga mutane a ɗakina har ni kaina ban ci komai ba. Ya juya inda nake ce Aisha ya aka yi haka ne wai? Na ce ban gane yaya aka yi haka ba. Ka manta cewa ta ce ba ta son haɗa girki da mu ne ko kuwa dan ina Aishan sokaye sai na je mata girki ta ce wa ya sa ni. Ko kuwa dan ina neman suna sai na je girka maki abinci ki koro min shi. Dan na san ba zai maki wuya ba hakan. Munafuka. Dama munafuncin da kika haɗa kenan ashe ban sani ba. Ai da na sani da na san shirin da zan miki. Na ce to ai yanzu kin sani da haka sai ki shirya da kyau. Ba dai haka kika ce ba? Ai kuwa za mu zuba cikin gidan nan ni da ke shege kafasa. Munafukar banza da wofi kawai. Ke! Ya daka mata tsawa cikin wani irin murya mai firgitarwa ya ce da idanuwan shi da suka kaɗa suka yi jawur tare da nuna mata ɗan yatsan shi. Wallahi Biba ki shiga hankalinki. Ke wallahi kin ishe ni, kin ishe ni a rayuwata. Wallahi na yi da na sanin aurenki wallahi. Fitinarki ya kai min ko'ina wallahi. A ce mace ba ta da aiki sai ƙirƙiro jidali, wallahi bari ki ji. Ban auri macen da za ta zo cikin gidana ta wulaƙanta min matata ba. Wai ashe mata ce? Ai ban sani ba. Take idanuwan suka kaɗa suka yi ja ya ce ashe baki sani ba, amma daga yanzu za ki sani. Ai ban san baki san matata ba ce tun farko. Ya kaɗa kai ya ce ba komai, zan fahimtar da ke mutanen da ke ɗakin. Zan fahimtar da ke. Mutanen da ke ɗakin da suna jiran a ci min mutunci suka yi tsit suna sauraron mu. Ita gwaggon sai faɗa take wa Biba tana cewa ashe ban da mutunci a idon ki Habiba? Ya ce gwaggo, wannan yarinyar ba ta da mutunci sam ba ta son a zauna lafiya a gidan nan. Ga ta a tsaye ita da kanta ta yi tsaye kan. Ga ta a tsaye. Ita ce da kanta ta yi tsaye akan sai na raba girki a tsakaninsu. Don ita ba za ta iya girka abinci Aisha da ɗiyanta su ci ba. Don gudun fitina ba don ta fi ƙarfina ba, na yarda aka raba. Don me kuma yanzu za ta ce wai Aisha ta girka mata bayan kowa na ba shi wanda zai yi amfani da shi a kicin ɗin shi. Don me yasa na yarda da hakan ba don kawai a zauna lafiya ba? Ta manta da irin wannan ranar lokacin da take ƙulla tsiya a ranta ko? To Aisha ba za ta girka miki abinci ba. Ki bari ita ma in ta haihu kada ki girka mata ba shi kenan ba. Dama ai an ce in za ka gina ramin mugunta gina shi ya zama gajere. Ya juya inda yake yana cewa koma ɗakin ki kawai shi kenan. Zan san abin yi. Na ce tare da jefa mata rara na ce ba ki da wayo Biba. Da baki wannan haukar ba. Ba ki da wayo Biba, da baki wannan haukar ba. Sakarya kawai. Na sa cikina a gaba na shige abina na barta nan tana haushi kamar kariyar da ta haihu. Na shiga ɗakina ina mai jin haushin wannan halin na Biba sai dai ba yadda zan yi. Dan zama ya haɗa mu sai haƙuri kawai. Namiji mai aure-aure tun yana auro na ƙwarai dama wata rana sai ya auro mai yadda za ta cinye shi ta cinye mutanen gida. Komai na shagalin biki a hannuna ya bar shi wanda za a yi cikin gidan na ce ba zan karɓa ba. Ya ce shi tsarin shi kenan. Don haka duk abin da za a aiwatar ni ce zan aiwatar da shi kenan. Ya bani wannan damar. Ya mana sallama ya tafi sauke farali ƙasa mai tsarki shi da wasu abokan shi. Da ta kira shi kan yaya za a yi ya ce ki tambayi matata na bar komai a gurinta. Haba ina wuta Biba ta saka ni ranar. Na sha bala'i da masifa zagi a gurinta kamar za ta cinye ni ɗanya. Sun kira shi akan dan me zai yi masa haka ya ce dan ta san cewa Aisha matata dan na san cewa Aisha matata ce shi yasa na lura da ita cewa a tare ta same mu. Dole fa yadda za a yi suna ji suna gani dole suka bar ni ana karɓar komai a gurina daga su har 'yan uwan shi. An yi suna an watse lafiya yarinya ta ci sunan Mama Hafsi. Baƙin ciki a gurin Biba bai misaltuwa don har cewa ta yi an yi haka ne don a ci mata fuska. An sa wa 'yarta sunan Mama Hafsi. Sai faman nuna ni ake a gani da ciki na siriri sai bina da idanuwa kawai ake yi kowa da irin abin da ake faɗi a kaina. Ni kan ina ɗakina da mutane na abokan arzikina da suke tare da ni muna hulɗar alheri. Yadda ta so a yi shagali na gani na faɗa hakan bai samu ba don babu halin hakan. Babu halin hakan don ya hana mata kuɗin komai sai cewa ya duk abin da za a yi a tambayi Humaira za ta bayar.
Ita kuma kishi ya rufe mata ido. Ba ta iya tambaya ta komai don faɗin rai irin nata. Haka aka yi shagali, ba wani abin a zo a gani na shagali da aka yi, kamar ba gidan mai hali ba. A Saudiyan bayan ya isa ya samu su Mama Hafsi da su Ummina a masaukinsu, ya ƙara musu kuɗi kan wanda aka ba su guziri na mahajjata. Kamar yadda suka tsara haka aka yi, don sun yi mitin kan harkar bunƙasa harkokin business ɗinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.